Kasancewar da za ka yi da ni a wannan bidiyon ta hanyar amfani da data da duka bata wuce ta ₦50 ba, insha Allahu za ka samu ƙaruwa da sanin hanyar da za ka samu ₦2,000 zuwa sama. Eh, ƙwarai kuwa, wannan hanyar genuine ce. A ƙarshen wannan bidiyon zan nuna maka nawa proof ɗin domin ka tabbatar da cewar wannan hanyar tana yi, kuma ni ma na samu wannan 2,000. Dalilin da yasa nake ƙara tabbatar maka da hanyar samun 2,000 nan kuwa shine, ita wannan hanyar ba investing za ka yi ba, ba refer and earn program ba ne, a'a, kamar normal bankuna ne irin su Opay, Chipper Cash, PalmPay. Duk wanda ya san su ya sani da cewar idan kai rijista da su, suna ba da wani reward. To sai dai shi wannan ya ma fi na ragowar PalmPay da Opay ɗin, domin su duka baya wuce 1,700. Shi kuwa wannan, duk da yake shi ma ba wai sabon banki ba ne, no, kawai suna buƙatar customer ne yasa suka ba da wannan offer ɗin. Za ka samu aƙalla ₦2,000 nan ne idan har kana da waɗannan information ɗin. Na farko, ya zamana kana da active email address, domin ta nan ne za su rinƙa maka alert. Duk da yake kuwa suna yin alert ta phone number kamar ragowar bankuna. Sannan ya zamana kana da sunanka, sunan kuma ya zamana da shi kai BVN. Bayan ka mallaki waɗannan, sai ya zamana cewar kana da phone number saboda activation code da suke turowa. Bayan phone number again, ya zamana kana da a ya zamana inda kake akwai haske mai kyau, ba zai yi da daddare ba, sai dai zuwa safiya kwa gwada. Ya zamana saboda akwai face verification a ƙarshe irin yadda ake na Chipper Cash. Sannan ka tanaji PIN guda huɗu, transfer PIN kenan, waɗanda ba za ka manta ba, domin da su ne za ka yi amfani wajen saita wannan bankin. Bayan ka gama sassaita shi, kasancewar wannan bankin idan mutum ya amfani da shi sau ɗaya ya yi kenan, saboda haka ba zan sami damar nuna muku yadda ake rijista ba, sai dai in nuna muku a taƙaice. Sai dai in nuna muku a taƙaice yadda ake rijista da wannan bankin, saboda akwai sensitive information da ake amfani da su wanda idan kai amfani da su sau ɗaya, to ba zai yiwu ka ƙara amfani da su ba. Amma kada ka na ce sensitive information kai tunanin wai ko kamar sasin da zaka yi zai zo maka da matsala. No, baka da wata matsala. Banki ne wanda already yana da rijista da a CBN kamar rago online banking. Kawai baka da wani matsala, ka shigar da komai da suka buƙata, baka da matsala. Na manta, a cikin requirement da ake buƙata, kamar yadda na faɗa, akwai national ID card ko voters card ko driving license. To su waɗannan mode of identification ɗin uploading ake, ina nufin hoton su ake sawa, kuma hoton ya kasance 60 by 60 pixel ne, sai idan ya size ɗin shi ya kai haka sannan zaka iya morar wannan damar. Idan baka san yadda zaka yi converting ɗin hoton ka zuwa 60 by 60 pixel ba, ka duba description na wannan bidiyon, zan sa maka link wanda zaka je kai uploading na hoton, ka saita shi ya koma 60 by 60 din, sai kai downloading nashi. Kuma again zan aje maka link na downloading din wannan application din, wanda da shi ne za ka yi amfani kai downloading na application din har ka kawo ga matakin sassaita shi. Kada na cika ku da surutu, a taƙaice, domin ganin yadda zaka sami wannan 2,000 kuwa ko domin ganin yadda zaka samu wannan 2,000 kuwa ko ma zuwa sama, kuma duka a kyauta ba tare da ka yi amfani da ko sisin ka ba, kai dai kawai kasance da ni har zuwa ƙarshen wannan ɗan takaitaccen bidiyon. Sai dai kafin mu je zuwa ga nuna mana again, ina mai roƙon alfarmar da idan har ya kasance wannan ne farkon zuwan ka wannan channel ta Bash Tech TV, to dan Allah ka daure ka danna mun subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Nagode, mu je zuwa cikin bidiyon. Kada na cika jan ku da surutu, bidiyon yana buƙatan a tsaya a yi mutum bayani saboda gudun kar ya samu matsala ya tunanin wannan abun ko baya yi. Kamar yadda na gaya mana, a ƙarshe zan nuna mana receipt, shaidar sun turo min wannan kuɗin, domin ku ƙara tabbatar da wannan sabgar fa ta yi ce kuma ana samu da ita. Sannan idan ka gama rijista, kamar yadda na gaya mana a farko, banki ne za su baka a account number wanda da ita ne za ka yi amfani ka yi top up, wato ka yi depositing a wannan bankin naka. Za ka kwafi account number naka, ka je normal bankin ka kai transfer wajen abin nan din wajen bankin, sai ka sa bankin da zan nuna mana a ƙarshen bidiyon. Kamar yadda kuke gani yanzu, ga nan ina neman application din zan shiga. Idan kana son samun wannan 2,000, wannan shine application ɗin da za ka yi amfani da shi, wanda bayan ya buɗe, kamar yadda kuke gani yanzu, gashi na initializing. Kasancewar na gama saita nawa, yanzu ni kawai login ne ya rage min zan yi. Yanzu haka zan yi login ne, ina sa pin ɗina. Bayan na yi login, gashi nan yana min loading kuma yana min welcoming. Kamar yadda kuke gani, wannan shine fuskar kai ma da zai nuno maka bayan ka gama saitawa ta hanyar amfani da matakan da na bayyana a farkon wannan bidiyon. In kuka duba, za ku ga balance ina gashi na ₦3,000. To farko top up din ₦1,000 ne, ragowar 1,000 a ta wacce suka samu ne. Za ku ga a na recent transaction, za ku ga 2,000 daga rago a Moniepoint Games, wato 2,000 da suka samu ni bayan na bi wannan free work, wacce kai ma kasancewa da ni har zuwa ƙarshen wannan bidiyon, insha Allahu zai sa ka son wannan free work.
Ka yi haƙuri ganin bidiyon ya yi tsawo, yana da kyau ne in mana bayani cikakke domin ka san cewar kuɗin da zaka samu legit ne, ana samun su. Yanzu a bayan ka gama saita shi haka, zaka fara zuwa ne a inda ake siyan kati. Yanzu ni bari in je mana inda ake siyan katin, saboda yana da kyau ne kai transaction ta ciki. Ta hanyar transaction nan da zaka yi ne zaka sami wani coins, wanda kuma wannan coins ɗin sai ka tara su sannan zaka je a ka yi buga game ɗin da zaka sami wannan ₦2,000. Kamar yadda na faɗa, yanzu ni zan je inda ake siyan kati ne. Ok, kamar yadda kuke gani yanzu na shiga. Shi ka'idar wannan sai dai kai fake transaction yanda kuɗin za su yi pending su dawo maka automatically cikin account ɗinka. Abin da nake nufi shine, ni nan yanzu zan sa number MTN kamar yadda kuke gani. Yanzu gashi nan zan shigar da number MTN. To yanda ake shine, in ka sa number MTN, wajen network ɗin da zai kawo maka yanzu, sai ka zaɓi network ɗin Airtel, Glo, Nine Mobile ko kuma wani network ɗin. Ya zama da dai number daban, network ɗin daban. Idan kuma number Airtel ka sa, to sai ka bar network ɗin naka, wato network provider ɗinka, akan MTN. Kawai dai so ake kai create na wrong transaction. In kuma ka ga dama ma za ka iya siyan katin anyway, kowane iri kai, za su baka point ɗin da za ka yi amfani da su domin samun wannan 2,000. Yanzu ni kuka duba yana kan MTN ne, to yanzu zan mayar da shi kan Airtel. Yanzu na mayar da shi kan Airtel, sai in danna proceed kamar yadda kuke gani yanzu. Yanzu haka yana loading ne. Kamar yadda kuke gani yanzu, bayan ya wuce da ni, zai nuno min inda zan zaɓi a amount, wato na yanda zan sai katin. Gashi nan ₦100, 200, 500, 1,000, kai har ma zuwa 10,000. Amma kai top up ɗin da za ka yi kar ya wuce 1,000, ko kuma za ka iya shigar da amount ɗin ma manually in ka danna wajen naira sign ɗin nan. Amma ni yanzu zan gwada mana da 500. Ko kuma ta wrong transaction zan yi creating, wannan 500 ɗin za ta dawo mun, kuma za ku gani insha Allah. Yanzu haka zan danna nan proceed ne kamar yadda kuke gani. Kar ku manta na gaya muku za ku create na PIN wanda da shi ne za ku yi amfani wajen kowanne transaction a wannan bankin, kamar dai normal bankuna. Yanzu gashi nan na sa PIN ɗina, na kuma danna confirm. Yanzu haka yana loading ne. Kamar yadda kuke gani yanzu ga alert nan ya bayyana, kuma za ku ga transaction din pending. Dole ya pending saboda wrong information na shigar. Ina nufin number da na shigar daban, a network provider da na zaɓa daban. Yanzu haka yana pending. Za ku ga in kun lura da wajen coins ɗin nan, za ku ga zero coins ne, amma yanzu na sami 100 coins. Yana da kyau kai ta irin wannan transaction ɗin domin ka sami coins da yawa. Aƙalla ni na yi wannan transaction ɗin ya kai so 10, kuma zan nuna mana. Ni na yi wannan transaction ya kai so 11 ma har na sami 1,100, saboda bai zama lallai a first attempt ka sami wannan 2,000 ba. Inda kuke gani yanzu, wannan shine a transaction ɗin da na dingi har na tara coins da yawa. Kun ga wrong transaction da na dingi creating har na tara coins da yawa. Yanzu zaka zo nan ne inda aka sa play game, nan ne inda zaka shiga domin ka mori coins ɗin da ka tara. Ni yanzu ba zai yi na tara da yawa ba, saboda kada bidiyon ya cika tsawon dai, zan yi amfani da iya guda 100 ne domin nuna muku yadda ake samun wannan katin. Yanzu zan shiga nan inda aka sa play game. Kamar yadda kuke gani, bayan ka shigo inda aka sa play game, kai ma ana ka bayan ka saita, sai ka shiga wannan option din na ƙasa, wato start playing. Daga nan zai wuce nuno maka wannan fuskar. Yanzu yana loading ne. Ok, kamar yadda kuke gani, gashi yana ƙara nuno mana wasu hanyoyin samun coins ɗin, amma kai kawai zaka wuce ne ka shiga nan last option inda aka sa play now. Bayan ka danna, zai wuce da kai nan ne, yana kawo maka game instruction ne. Kamar yadda kuke gani, zaka iya samun 2,000, miliyan 2 ko kuma 2,000. Kawai kuna gani miliyan 2 nan, ka san kawai sun sa ne don su ƙara mana ƙwarin gwiwa, amma ba za ka samu sama da 2,000 ba. Haka ma normal ne, ai ba wani aiki kai ka samu ba. Kamar yadda kuke gani yanzu, zaka danna ne inda aka sa shuffle balls with 100 coins. Kasancewar ni 100 coins ɗina duka guda 100 ne. Yanzu bayan ka danna, kuna ganin yanzu suna hargitsa balls ɗin. To haka zaka dingi har sai Allah ya taimake ka ka zaɓo ball ɗin da take da ₦2,000. Ni idan ban manta ba, ina jin sai da na yi akalla so bakwai, sai a na takwas sannan na samu ta 2,000. Shi yasa na ce ka tsaya ka tara coins da yawa yanda zaka dingi trying har Allah ya taimake ka ka sami taka 2,000. Yanzu haka zan zaɓi ball, duk da yake na san cewar ba zan zaɓo mai 2,000 ba, saboda ni already na riga na sami nawa, kuma zan nuna muku yanda na samu a ƙarshen bidiyon nan. Kamar yadda kuke gani yanzu, gashi nan na taɓa, ya ce min sorry. Dama na san haka ne, ba zan samu ba. Kai ma zai iya gaya maka haka. In kana da coins, sai ka ƙara trying har Allah ya taimake ka ka samu. Idan na shiga nan wajen view history, za ku ga yadda na dingi na dingi har Allah ya taimake ni na samu. Bari kuma na shiga ku gani. Kamar yadda kuke gani yanzu, gashi nan yadda na dingi trying, za ku ga duk kibiya tana kallon ƙasa da red color, wato lost. In kuka duba ƙasa, za ku ga gaba ɗaya losing na dingi, amma na dingi trying, na dingi trying har na zo wannan inda koriyar kibiya ta sama.
Kibiya ta sama kuma koriya, na sami tawa 2,000. Wannan shine a takaice yadda za ka yi harka tara coins. In kun kula, bonus ina kamar yadda na gaya muku a balance da ₦3,000 ne, amma yanzu za ku ga ya koma 2,000. Nan shine transaction ɗin da na dingi, za ku gani. Wannan in kuka duba shine 2,000 da suka turo min. Za ku ga ta game ɗin da suka turo min ne, game ɗin da na je na dingi har Allah ya taimake ni na samu. Wannan shine confirm kuma proof na cewar na sami wannan 2,000. Yanzu ga alert nan suna min cewar an dawo min da wannan 490 ɗin tawa, 490 ne ma ko da 20. Yanzu za ku ga ya koma 3,000, wato an maido min da wannan kuɗin nawa da na creating na wrong transaction. Kun gani, gashi nan wajen Airtel, tunda number Airtel na sa a network ɗin Airtel, kuma na sa number MTN. Kun ga gashi nan yanzu an dawo min da a kuɗi na. Yanzu balance ɗina ya koma 3,000. Top up ɗin da ne na ₦1,000 ne, sai kuma ₦2,000 da na abin nan. A takaice wannan shine yanda zaka sami wannan a 2,000. Duk abin da baka fahimta ba, kai tsaye zaka iya kira na ta wannan layin ko kuma kai min message ta WhatsApp. Insha Allahu zan maka bayani har sai ka gane yanda lamarin yake. Nagode, nagode. Kada ka manta da kasancewa da ni a bidiyo na na gaba ta hanyar danna ma wannan channel subscribe da kuma danna ma wannan bidiyon nawa like, domin ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo muku bidiyon da suka fi waɗannan ma muhimmanci. Nagode, sai mun haɗu da ku a wani sabon bidiyon. Wassalam.